Akwai wani fim da na yi, gaskiya ban yi da na sani ba, amma mutane suna min ta akan fim ɗin. Har akwai malaman da suka kikkira ni suna cewa gaskiya ba su taɓa gani na yi fim ɗin da ya ɗan taɓa ni ba kaman wannan. Na kuma wayar masu da kai cewa wannan fim ɗin true story ne, kuma gaskiya ne, true story ne. Labarin ba wani ba ne, wata babba ce haka da 'ya'yanta manya, sai ya kasance tana da ƙawa wacce take mai budurwar zuciya. To mijinta ita ma ƙawar ya mutu, to sai take bin yara ƙanana, sai ta ba wannan ƙawarta shawarar cewa ita ma ta rinƙa haka. Ita kuma da ta tashi sai ta nemi ɗan kishiyarta, kuma yaron ita ta riƙe shi, kuma har ya mata ciki.
Me yasa ake kiranki da Maryam CTV? To a matsayinki na actress, kin yi series a da, sannan kuma yanzu kuma kina series a yanzu. Menene bambancin series ɗin yanzu da series ɗin da? To a tunaninki da kika je kika yi aure kika dawo, wayansu mutane za su yi tunanin cewa saboda kin saba da harkar fina-finai shi yasa baki zauna a gidan miji ba, ko kuma kina da wasu dalilai ne da ya hana ki zama kika fito. Akwai wani da na sani, misali wani role da kika taɓa yi da yau kina da na sanin yin wannan role ɗin? Ke ma an taɓa yi miki irin wannan abin ka ki zo aiki ki gama a ce miki za a kira ki kuma ba a kira ki ba? Mun zo zamani mama inda ake magana, za ki ga yawanci waɗansu producers ɗin da gaske ne ba su a biyan artist ɗinsu, ba su a biyan crew, ba su a biyan kowa. Za ka ga a producer ya kira mutum ya sa shi aiki, ka gama aiki bai biya ka ba. In ka yi magana gani yake yi kamar alfarma yake maka.
Haka ne.
So yanzu ku a zamanin ku kafin mu mu zo, kun yi facing irin wayannan abubuwan?